Makamin nukiliya kashi na uku: yadda Soviet Union, ko mu ce Rasha a yanzu, ta mallaki makaminta na nukiliya. Barka da zuwa Duniyar Fikira. Domin koyon AI videos, graphic design, video editing da duk wani abu da ya shafi content creation, za ku iya shiga group ɗinmu na WhatsApp. Koyarwar kyauta ne, link yana bio. Please ku yi wannan bidiyo liking. Za ku iya kallon bidiyon mu na jiya inda muka yi bayanin yadda ƙasar America ta mallaki nata makamin na nukiliya. Ok, mu je cikin bidiyon. Fara sha'awar samar da makamin da kuma yin gasa da Amerika. A lokacin Yaƙin Duniya na Biyu, Amurka ta fara aikin Manhattan Project tsakanin shekarun 1939 zuwa shekarar 1945. Aikin da ya kai ga samar da atomic bomb wanda aka jefa a Japan a Hiroshima da Nagasaki a shekarar 1945. Kafin samar da makamin na nukiliya, Stalin, shugaban Soviet Union na wancan lokacin, ya gano cewa idan ba su mallaki makamin ba, Amurka za ta iya mallakar su ta hanyar yi musu barazana da makamin idan har ta mallake shi. Wannan ne yasa aka kafa Soviet Atomic Bomb Project a ƙarshen shekarar 1942 domin samar da makamin na nukiliya. Aikin ya ƙara sauri ne bayan harin da Amerika ta kai wa Japan a shekarar 1945. Amfani da masana kimiyya: an tattaro manyan masana kimiyya na Soviet, ciki har da Igor Kurchatov, wanda ake ma laƙabi da uban bomb ɗin Soviet, da kuma Andrei Sakharov, wanda daga baya ya aiki akan hydrogen bomb. Sun yi bincike akan uranium enrichment da kuma plutonium production kamar yadda Amurka ta yi nata. Amfani da leƙen asiri: wannan ita ce hanya mafi sauri da Soviet Union ta bi wurin samar da wannan makami. 'Yan leƙen asirin Soviet da ke cikin Amurka, musamman waɗanda ke cikin Manhattan Project, sun baiwa Soviet manyan bayanai masu matuƙar muhimmanci. Klaus Fuchs, baturen da ya aiki a Los Alamos, ya baiwa Soviet bayanan fasaha masu muhimmanci na gina bomb ɗin. Julius da Ethel Rosenberg an kama su a Amurka bisa zargin bada bayanai ga Soviet. Waɗannan bayanai da Soviet ta samu sun matuƙar taimaka mata sosai wajen rage tsawon lokacin wannan aiki. Aikin yana iya ɗaukar su shekaru masu tarin yawa, amma samun wannan bayanai sai ya zame masu kamar shortcut ne. Gina masana'antu: bayan sun samu bayanai, Soviet sun kafa masana'antun uranium enrichment da kuma plutonium production reactors a wurare masu matuƙar sirri, misali a Mayak da kuma Chelyabinsk 40. An kuma gina Arzamas 16, makarantar binciken makaman nukiliya. Gwajin farko: a ranar 29 ga watan Agusta na shekarar 1949, Soviet suka yi gwajin farko na bam ɗinsu mai suna RDS-1 a Semipalatinsk, a wani yanki a ƙasar Kazakhstan ta yanzu. Wannan ya yi matuƙar bawa Amerika mamaki, saboda sun zata sai bayan shekara 10 zuwa 15 Soviet za ta iya samar da makamin, amma ina, sun samar da shi cikin ƙanƙanin lokaci. Ingantawa zuwa hydrogen bomb: bayan nasarar farko, sai Soviet suka ci gaba da bunƙasa makamin, wanda ya kai su ga samar da hatsabibin makamin da ya zarce atomic bomb mummunar illa. Wannan kuwa shine hydrogen bomb. A cikin shekarar 1953, Soviet suka yi nasarar gwajin makaminsu na H-bomb RDS-2. Wannan ya yi matuƙar tada hankalin America saboda mummunar illar da sabon makamin yake iya haifarwa, kuma wannan shi ya kai ƙasashen biyu ga yaƙin Cold War, wato yaƙin cacar baka, wanda aka kwashe sama da shekara 40 ana yi. Rasha kenan, ba ku kyauta ba. Ta ya za ku sato fasahar su kuma ku sarrafa ta tafi tasu mummunar illa? To wannan dai shine. A bidiyo na gaba za mu bayyana muku yadda ƙasar Burtaniya, hanyar da ta bi ta mallaki nata makaman na nukiliya. Please, fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mu haɗa bidiyo na gaba.